Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar sun kashe 'yan ta'adda aƙalla 40, kamar yadda rahoton ya ci gaba da cewa mahukunta a Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar dakarun ƙasar huɗu da kuma fararen hula biyar, yayin da kuma 'yan bindiga aƙalla 40 suka rasa rayukansu a jiya sakamakon gumurzun da aka yi ta yi tsakanin dakarun ƙasar da kuma 'yan ta'adda a yammacin ƙasar kusa da iyaka da Mali. Sanarwar da ma'aikatan tsaron ƙasar ta fitar ta ce 'yan bindiga masu tarin yawa sun kai hari da misalin ƙarfe 3 na ranar Lahadi a wani gari da ake kira Tchoma Bango, lamarin da ya sa jami'an tsaro suka kai ɗauki da gaggawa don kare fararen hula daga maharan. A lokacin wannan hari ne 'yan bindigar suka kashe fararen hula biyar da kuma dakarun gwamnati huɗu. To sai dai jajircewar da sojojin ƙasar suka nuna ta ba su damar hallaka 'yan ta'adda aƙalla 40 a cewar sanarwar. Haka zalika, dakarun gwamnatin ƙasar ta Nijar sun gano wani wuri da 'yan ta'addar ke amfani da shi don ɓoye babura da makamai masu tarin yawa da suka haɗa da ƙirar AK-47 da kuma machine gun da waɗanda ake amfani da su don harba makamai mai linzami wato RPG-7 da kuma wayoyin sadarwa ƙirar Motorola. Tchoma Bangu dai gari ne da ke cikin gundumar Ouallam da ya yi ƙaurin suna sakamakon yawaitar hare-haren 'yan ta'adda da ke shiga ƙasar daga Mali, inda a cikin watan Janairu da ya gabata aka samu asarar fararen hula aƙalla 70. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar, ya ba su nasara a kan 'yan ta'adda, ya kuma kawo mana ƙarshen ta'addanci a yankin Afirka da ma ƙasa baki ɗaya.